Mu a ci gaba da damben ɗan maraƙi a nan cikin jihar Sokoto. To, ga damben an shiga na biyu a cikin shine quarter final na biyu tsakanin mai ƙarfin ɗan Aliyu mai tsanwar baza na Jamus, sai Bahagon Buma mai ɗoruwar baza na Gurmaɗa. Ga damben nan dai, mai ƙarfin ɗan Aliyu, Bahagon Buma. Ga damben nan dai, mai ƙarfin ɗan Aliyu, Bahagon Buma. A yau 19 ga watan 5, 2026.
Na Alhaji Bashir Black.
Ga damben nan dai.
Shugaban matasa.
Bahagon Buma.
Masoyin matasa mai son ci gaban wannan al'ada. Ya ba da sa.
Ƙarfin ɗan Aliyu.
Ba da kuɗi, ya ce a yi don jin daɗin ku. A yadda ake jiya, Gurmaɗa suna Guda uku.
Ga damben nan dai.
Don haka muna kallon abin da ka faruwa. Kada a yi kokowa, kada a yi kokowa, kada a riƙe. Rafali, ka matso ko usul ɗinka ta yi
Ga damben nan dai.
Ko baka shigo ba, in kai indicating ko an buga ana kokowa.
Ga damben nan dai.
Ɗazu na so.
Ƙarfin ɗan Aliyu, Bahagon Buma.
Ka ji kai.
Inna lillahi.
Na mance.
Wallahi mai ƙarfin ɗan Aliyu ya tare shi.
Bahagon Buma Ali.
Ga damben nan dai.
Bahagon Buma Ali.
Ana ɗauki ba daɗi.
Jamus.
Ga damben nan dai.
Kai, kai jama'a, kai.
Wallahi an fara mugun ɗauki ba daɗi. Ana cin kunama kwaɗo.
Ba zan kunyata Jamus ba, zan samu wanga point uku. Don haka
Ga damben nan dai.
Buma ya gyara ɗamara. Malam Umaru na kallo, ana bugun Buma, bai iya komi. Don haka ma Umaru.
Ga damben nan dai.
Ka zauna kai addu'a.
Da ƙarfin na Aliyu, Bahagon Buma.
Cikin
An sake kwantawa. Wallahi an sake kwantawa.
Kai, wurin uba. Dambe ba shi da daɗi.
Ga damben nan dai.
Kada wanda ya ga kowa gida shi ni ɗaya ka magana. Kai, wallahi duk wanda ya arewa cikin tashin hankali yake ga boka nan.
Ga damben nan dai.
Kai, kai, Bahagon Buma ya sakwata ya tsere. Bahagon Buma ya sakwata ya tsere. Bahagon Buma ya tabbata. Kada a buga, kada a buga.
Bahagon Buma ya riƙe hannun mai ƙarfin ɗan Aliyu.
A duba lokaci. So, a sha ruwa, a sha ruwa, minti
Masu kallon mu, ga damben nan za a dawo turmi na biyu a halin yanzu. To, alƙalin wasa ya riga ya busa wasa. An dawo turmi na biyu na wannan wasa tsakanin mai ƙarfin ɗan Aliyu da Bahagon Buma. Ga damben nan dai.
Ka dinga motsa ba da ruwa waje guda.
Bahagon Buma, mai ƙarfin ɗan Aliyu. Ga damben nan dai.
Kai, ku kai shi gida na, wallahi sai na baka riga ta ƙwarai.
Ga damben nan dai.
To shi kenan. Ai ko ba ku ta gida ne ba, gobe shi kawo ta. Ba professor ba ne na roƙo.
Ga damben nan dai.
Kai, kai.
Kowa na lissafi.
Baba Ali.
Ana lissafi.
To open eyes gaskiya ne. Ah! Ba da kamar ya taso.
Buma, Buma, Gurmaɗa Koli.
To hanya ke. You are ready. You are ready fa.
4 point to clear their doubt. Aljani.
Inna lillahi.
Aljani.
Eh ho ho. Bahagon Buma ya buge mai ƙarfin ɗan Aliyu.
Masu kallon mu, ga dambe nan an shiga tsakanin Bahagon Shagon Shago na Jamus mai hula
Ƙarya wallahi in kallo. In ba ka yan dambe
tsanwa akan shi, sai Shahu na Gurmaɗa mai bakin wando na Gurmaɗa.
Ku saurara, wallahi kowa bai iya muku komi. Wallahi kowa bai iya wa kowa komi. Duk wanda ya ce na iya wani abu, ba Allah bane. Su ban tsorata.
Ga damben nan dai.
Banza ce.
Bahagon Shagon Shago. Shahu. Ga damben nan dai.
Kuna ta frustrate ku ce wai Sokoto tsari a huɗu inda ba a tsari. A faɗa Buge wani gari.
Ga damben nan dai.
Kada wani ya koma muku barazana, sana'a ku ce. Kai na san ka shekara 15 cikin wannan sana'a.
Ga damben nan dai.
To wa kaka tsoro? An buge ka, ka buge. Kowace yana iya wani abu, ƙarya shi kai. Ku bar jin tsoron kowa, ƙaryar banza ce.
Inna lillahi.
Kai, wai auta, wai ya ga banza, kai, ƙarya ta, mu kai shawo, shawo, kala ya ce shawo, da na ruwa da kana.
Ana mugun dambe.
Ɗauke shawo.
Inna lillahi. Ho ho. Wallahi Shaho ya halaka Bahagon Shagon Shago. Wallahi ya halaka Bahagon Shagon Shago.
Ya ce ba ka nisan kana shawo.
Wallahi ya aika shi lahira. To ga damben jiya nan za a maimaita tsakanin mai sallah da direban mota. Wallahi mai sallah na takatsantsan.
Ina ba haushe, kakkai nisa wallahi, kakkai nisa, mai sallah, kai, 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 mai sallah, la ilaha illallah.
Mai sallah ya mai da kai ne baya.
Wake, wake, duk ana ta shiga, da ka ci shi duk ba, mai sallah, ina ɗali, ina na ɗali, okay, mai sallah, kai, kana neman fansa mai sallah, wannan karuwanci bai. Ina hankali, mai sallah.
Wallahi kai ya kare mai irin na jiya.
An baka dama, an baka dama.
Yo! Wallahi ya kara mai sallah. Wallahi ya direba ya kara buge mai sallah. Wanga wani irin bakin tarihi ne mai sallah ya aje. Ta masu kallon mu da sauraron mu, ga dambe na an shiga tsakanin Bahaushe ɗan daban Autan ɗan Bunza mai bakin wando da hula akan shi na Jamus. Sai Autan Lagwani shi ma mai bakin wando da hankicif a bayan shi na Gurmaɗa.
We are conducting this event in honor of his continuity in 2027.
Ga damben nan dai. Bahaushe. Inna lillahi.
Hausa is very dangerous.
Bahaushe.
Lagwani is also a talented player. Top. Wannan dambe ba da kyau. Lagwani ya san dambe, ɗan Hausa ya san dambe. Kai, ka bugi banza, hauka kawai kake buga. Wallahi Lagwani ba shi da kyau. Ka gani?
Inna lillahi.
Ka jiya? Ka yi bugu huɗu na hauka. An yi ma guda ƙaramai. Kai, uba. Ka ba shi. Ka ba shi. Kada ka bari ya samu sauƙi. Matsa shi can.
A damben nan dai.
Shi babu kisa. In ba ka ya Bahaushe. Ka yadda da abin da hali ya yi. Ina ba hago Umaru. Ina abu yin da. Ku ne dambe na gaba.
Wallahi ya sake datsa ta.
Bahago Umaru abin
Ma ya kawo nashi. An yi tare.
La ilaha illallah. Cikin dambe ake. Advantage. Ya san dambe, in ya mutu sai shi sheka. Sai shi koma regaining his capability and capacity.
Ga damben nan dai.
That is the talent, the experience he has demonstrated.
Bahaushe.
Tulagwani.
An yi tare.
Kai, kai, wa uba. Lagwani ya ce wallahi ban daga. Sai na gwada ma mutanen Sokoto cewa ni dan damben Lagos ne.
Ga damben nan dai.
Ni ba gara ba ne a dambe.
Autan Lagwani, Bahaushe.
Kai, wa uba. Ya ke da wallahi ka dahe shi. Ko ni aka daidai ne. Kai, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne wallahi da ba wanda aka magana ba. To.
Ga damben nan dai.
Ina Abu Inda, ina Umaru? Ya kare shagon ɗan Ali, ka sani Arewa tana buƙatar winning.
Inna lillahi.
Kai bala ba su sha ruwa mana tun ɗazu wannan dambe, a sha ruwa mana. Ba gasa ba ce, a sha ruwa mana.
To, ga damben nan an dawo turmi na biyu.
Akwai wani dambe
Tsakanin Bahaushe an daba autan ɗan Bunza
da muka haɗa.
Sai autan Lagwaini na Gurmaɗa. Ga damben nan dai. Yawa Bahaushe haƙarƙari. Ga damben nan dai.
Na ga cewa ba a taɓa dambe da Garkuwan Cindo da Autan Mamman ba a nan jihar Sokoto. Don haka za a yi dambe na ₦300,000 a juya 300 tsakanin Garkuwan Cindo da shi da Autan Mamman a wannan gidan.
Ga damben nan dai an kwanta. Damben nan dai.
Mashaƙi da Garkuwa. An yi shi a Kano, an yi a Yanya, an yi a Katsina, amma ba a yi a Sokoto ba. To kuma yanzu kowa is Kowa is born.
Inna lillahi.
To.
Hanya yake ba wuce.
Kai, kai, hushi, wallahi hushi, sa hushi. Babu hushi, abu gama mutum ciki ka ce babu hushi, wallahi akwai hushi.
Ga damben nan dai.
Sannan akwai baki daga Arewa.
Wallahi ana ɗauki ba daɗi.
Kai, ya mutu.
Inna lillahi.
Bahaushe ya shiga ba daidai ba. Lagoni ya ce, "I'm waiting for you. I'm very close to the target."
Ya samu Bahaushe daidai.
And I know it. I determine it. And I want it. Menene?
Asantin ya ne.
Ya dawo. Ina bako? Ina kake? Ina bako? Na ɗaya hannunka ka bashi wansa. Kai wane ne wace ce nan? Wane ne? Kaiwa? Wane ne wa isa? Ina ruwanka malam, ka bari da ko in baka ne ka duka ita. Ba a raba mini dambe, baka isa ba. Wannan ba ɗan dambe ba ba ne. Ra'ayi ɗaya gare shi, ka isa ka hada shi, to ba shi 10,000 ka yi dambe. Ni zan ba wanga 10,000, kai ba shi 10,000. To saboda ni kai ka zo kallon ka kai wasan shi duk gidan gaba wanda san shi.
To ga damben nan dai tsakanin Shagon Sanusi mai tsawon wando na Jamus sai wani Bagura Maɗe. Eh ho ho! Wallahi ya halaka shi. Wallahi one shot ya mai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya tashi da shi wallahi. Masu kallon mu, ga dambe na gaba na an shiga tsakanin Shagon Bahagon Fala da Tiron Yahayan Tarasa. Shagon Bahagon Fala shine mai bakin wando na Jamus. Sai Yahayan Tarasa mai wando ƙasa-ƙasa na Gurumada. Inna lillahi.
Banda rigima, banda rigima. Banda rigima. Kada suka yi dambe.
To, da Allah jama'a, ina son kowa shi gane cewa mu nan duk musulmai ne. Kuma Allah ya alƙawari zai tambaye mu abin da duk mun ka aikata idan mun koma wurin shi. Abinda Abubakar Gumi aka tambaye shi, wai wani ya ɗauki abin wani wai a tai wurin Allah.
Banda rigima.
Sai ya ce, to bari in faɗa muku kwatancin abin da wani ka ce a tai wurin Allah. Ka saci naira guda ta wani, alƙali shi yanke ma hukunci a yi ta yankan naman ka har ka mutu, ya fi sauƙi da ka ɗauki wani abin wani ku tai wurin Allah. Wannan bawan Allah wayar shi ta faɗi, ku ji tsoron Allah, ku ji tausayin shi, kabu kabu shi ke yi, bai da komi, ku ba shi waya ta yi Saboda Allah da girman Muhammadu Rasulullah.
Ga damben nan dai.
Wanda ya ɗauki waya ta yi, shi ji tsoron Allah, shi musulmi ne, shi san darajar Muhammadu Rasulullah, shi ba shi wayar shi. To gashi an ji tsoron Allah. Muhammadu Rasulullah. Wal ma'ahu ashidda'u, ba sai ka ba shi ko 100 ba, ba taimakon ka yi ba, kai ne ya taimaka kuma ya samu lada. Muhammadu Rasulullah.
Ga damben nan dai.
Ma'ahu ashidda'u alal kufar. Ruhama'u bainahum ruk'an sujudan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana.